Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Yanzu na yi nazari akan kasancewa da tsarki. Na fita kuma a'a ban fita ba, na yi odansu ta hanyar gizo kowane littafi mai kyau. Kowane abun da yana kama da mai kyau wanda ya shafi kasancewa da tsarki. Yanzu wannan wanda R.C. Sproul ya rubuta wanda yanzu ba shi da rai kuma. Don haka ina son karanta muku waɗansu abubuwa da ke cikin nan, mai yiwuwa ba za ku so wannan ba, ban sani ba. Amma ya yi lamiri na magana da zurfi. Annabi a zamanin Tsohon Alkawari mutum ne mai zaman kaɗaici. To duba wannan ya shige ni da zurfi sosai. Idan ka yi abin da nake yi na shekaru 45, lallai za ka kasance a kaɗaici na dogon lokaci kana yin nazari da bincike tare da Allah a sa'ad da sauran jama'a suna can waje suna ta shagalinsu. Shi mutum ne mai ƙarfin hali wadda Allah ya keɓe shi domin aiki mai wahala. Shaida ta rayuwar annabawa na kama da tarihin tsarkaku da aka kashe su saboda aikin bishara ne. Na san za ku yi shiru. Littafi Mai Tsarki ya magana akan Yesu cewa mutane sun tsane shi kuma sun ƙi shi, shi mutum ne mai shan kunci kuma ya saba da wahala. Kuma kun san Yesu ya ce, ɗalibi ba zai fi malaminsa ba. Me yasa muke tunanin cewa abubuwa za su kasance mana da sauƙi? Ko mun shirya mu fuskanci wani abu mai wahala? Mai zai faru idan za mu kasance a lokacin da tsanani zai zo? Na saka imani cewa ba za ka kasance a lokacin ba, kuma ina fata ni ma ba zan kasance ba, amma ban san wa zai iya tsayawa a can ba. A bayyane yake Yesu ya jagoranci mutane da yawa da Allah ya nufa su ɗanɗana wannan wahalar. La'anar annabi shine kaɗaici, gidansa na can a cikin kogo, hamada shine wurinsa na saduwa da Allah a al'adance. Tsiraici ita ce suturarsa. Wani annabi ne ya yi ta yawo tsirara. Ishaya, wannan ya yi ta kwanciya ta gefensa. To, Ishaya, Allah ya sa shi ya yi ta yawo tsirara na shekaru da yawa. Ban san ko zan iya jure wannan ba. Wannan kawai zai iya. Kana kamar, a yanzu kam kana fatan cewa da baka zo ba ko? Ku gani ina ƙoƙarin in shirya ku ne. Ina so kawai ku iya jure lokuta na wahala a rayuwa. Kai fata na shine komai ya tafi daidai kawai, amma idan hakan bata yiwu ba, dole mu shirya. Gara ka sake yin tunani tukuna. Gara ka sake yin tunani tukuna kafin ka roki Allah ya yi amfani da kai. Wayyo, da ina da ma'aikatar bishara kamar na Malama Joyce. A'a, bai zama dole ba. To, wataƙila za ka so ka zama kana da shi, amma ba za ka so ka fuskanci abin da na fuskanta kafin same shi ba. Mu bar shi a haka. Ya jure jagoranci wanda Allah na mutanen da Allah ya kadara musu shan wahala. Akwai lokuta na yin shiru, lokuta na kaɗaici, lokaci na tsiraici, na shan azaba wuya a rataye cikin itace, yana rera waƙoƙinsa da hawaye. Ishaya ne wannan mutum, yanzu ina ƙaunar wannan. Iremiya ya yi ƙoƙarin guduwa daga kiransa. A'a, Allah ka zaɓi mutumin da bai dace ba.
Bari in gaya maka wani abu, idan Allah yana ƙoƙari ya sa ka yi domin ka yi masa hidima. Yanzu ka saurare ni kawai. Yana so ya ji i ba a'a ba. Akwai kalmomi guda biyu da ba za ka yi amfani da su a lokaci ɗaya ba domin ba za su zama da ma'ana ba. Waɗannan su ne a'a Ubangiji. Dalilin shine idan shine Ubangijinka to ba za ka ce masa a'a ba. Kalmomi da za su iya tafiya tare su ne iya Ubangiji. Irmiya ya yi ƙoƙarin ƙin wannan kiran, amma Allah ya tuna masa cewa tun yana cikin uwarsa ya keɓe shi domin wannan hidimar. Kuma ina son wannan bayan hidimarsa karo na farko. Irmiya ya yi ƙoƙarin gudu daga wannan hidimar. Allah ya ƙi sake shi domin barin wannan hidimar. Aikin annabi aiki ce ta muddin rai, babu bari, babu yin ritaya da karɓan kuɗin fensho. Mutane sukan tambaye ni kullum, yaushe za ki yi ritaya ne? Ko kina shirin ritaya? Ban san yadda kike yin wannan ba. Ta ya kike yi wannan sa'ad da kake da kira a rayuwarka ba za ka yi ba. Za ka ci gaba har zuwa lokacin da ka kwanta. Amin. Ban san ba, wataƙila zan kai ga faɗin wani abun ban dariya nan gaba kaɗan, amma a yanzu haka wannan ba ita ce niyyata ba. Sa'an da wahala ta zo, sai hankalinsu ya tashi saboda maganar da suka ji, su kuma yi tuntuɓe su faɗi kuma gaba gaɗi. Wannan ita ce shaidar Kiristoci masu yawa. Fushi kan sa mu kasance da baƙin ciki. To ina fushi don wannan ya faru da ni. Ba zai dame ka ba idan da ya faru ne da wani daban, amma yana damuna domin wannan ya faru da ni. Bitrus ta farko 5 aya 9 da 10. Ka yi tsayayya da shi shaitan ɗin. Kuna dagewa akan bangaskiyarku game da dabarunsa tun daga farko. Da zarar mugun ya zo gare ku, sai ku yi tsayayya da shi, ka ce masa a'a. Ba za ka jira sai ka shiga cikin matsala wanda sai Kiristoci da yawa sun zo sun fitar da kai a ciki ba. Kun gane a lokacin da Yesu yake gaya wa almajiransa cewa lokaci ya yi kusa wanda ya yi ta gaya masu a kai, kuma sai ya tafi Urshalima ya sha wahala ya mutu. Bitrus ya tsauta wa Yesu, ya ce masa, "O a'a Ubangiji, wannan zai taɓa faruwa da kai ba." To Yesu bai ma yi wani tunani ba, ya ce, "Ka tafi daga gare ni kai shetan." Bai zargi Bitrus ba domin ya san inda asalin damuwar ta fito. Kuma muna ɗaura laifi akan mutane da yawa saboda matsalolinmu, kuma muna buƙatar mu gane waye asalin magabcinmu. Mun yanke shawara cewa ba za mu bar shi jagorci rayuwarmu ba. Ka tafi daga gare ni kai shetan. Haba mana, ban san menene kake jin haushinsa yau ba, ka san cewa shetan ne ainihin damuwan. Yesu ya ce ka gafarta musu ya Ubangiji, gama ba su san abin da suke yi ba. Kun san cewa akwai mutane da yawa da suke ɓata mana rai saboda su ma akwai abin da yake ɓata musu rai. Wanda maimakon ranmu ya ɓaci muna buƙatar mu yi masu addu'a, mu kuma kasance da ɗan jin kai da ɗan fahimta. Ku miƙa kanku ga Allah, ku yi tsayayya da Shaiɗan, shi kuwa zai guje maku. Dukanku kun yi shiru. Ku yi tushe, ku kafu da ƙarfi, kada ku yarda wani abu ya jijjiga ku, da sanin cewa irin wahalar da kuke sha ita ce sauran 'yan uwa ikkilisiyar Almasihu baki ɗaya duk duniya take sha. Saboda haka ba ku kaɗai kuke shan wahala ba. Ba kuwa ni kaɗai nake shan wahala ba, amma wannan tabbaci nake ba ku cewa ko da menene matsalarka a yau, ko da menene matsalarka a yau, akwai wani a cikin wannan ginin da yake shan wahala fiye da kai. Amin. Bari in tambaye ka Bulus, yana da sauƙi ne kullum ka je Afirka na tsawon wata 3 kuma? A'a. Ka yi tunanin yin ritaya daga wannan? Ba za ka kai ba. A tunanina muddin ina da baki Allah zai sa in yi aiki.
Babu wani abu a jikina da zai yi aiki in ban da bakina. Amin. Ina ƙaunar ku mutane. Kuma kun sani, ba aikina ba ne in zo nan domin in faɗi wani abun da zai sa ku so ni ba. Ba aikina ba ne in zo nan domin in faɗi wani abun da zai sa ku annashuwa ba. Aikina ɗaya tilo shine in zo nan in gaya muku abin da Allah ya ce in faɗa muku. Domin rana tana zuwa da zan ba da lissafi gare shi. Saboda haka ina gaya wa dukan ku ciyawa, lokaci yayi da za ku zama itatuwa. Amin. Ishaya Sura 61 ya ce zai maishe mu itatuwan adalci, dashen Allah domin ɗaukakarsa. Idan ka shigo nan yau da haushin wani, sai ka rabu da shi kafin ka bar nan. Kada ka fita da shi daga nan. Kada ka ƙara ɓata kwana ɗaya na rayuwarka wajen tausaya wa kanka. Kada ka ƙara ɓata kwana ɗaya na rayuwarka wajen haushi da wani. Haba mana. Baka da lokaci, baka da lokaci domin irin wannan abin. Wannan abin yara ne, na yi ta yin haka na shekaru 40 da suka wuce. Na yi ta yin fushi dukan lokaci. Na yi ta fushi in Dave yana kallon wasan ƙwallon kafa domin baya damuwa da ni. Na yi ta jin haushinsa idan mun dawo daga tafiya sai nan take ya tafi buga wasan golf. Ni kuma na yi ta yin wa'azin waɗannan muhimman saƙonnin a ƙarshen mako in je gida sa'an ranar Lahadi sa'ad da zai je buga wasan golf. In wuni ina ta kuka da tausaya wa kaina. Idan kana jin haushin wani, ka huce kawai, ka yafe masu, ka manta da shi. Ci gaba da yin fushi kamar dai shan guba ne, kana fatan cewa maƙiyinka ya mutu, ba zai yi aiki ba. Kada ka ci gaba da yin wannan kuma ba, ka tafi daga gare ni Shaitan. Ka koma gida ka ci gaba da addu'a ga waɗanda kake jin haushinsu, ka yi masu addu'a, ka roki Allah ya albarkace su. In suna da wata buƙatar da za ka iya biya sai ka biya. Ayya Yesu, hallelujah. Yana yi maka wani iri a cikin zuciyarka ko baya yi? Kun ga idan wani ya baka haushi, ku tuna na ce kamar dai fatar nan da ke barewa a ƙarƙashin farshe ne a cikin ruhunka. Kamar dai fatar nan da ke barewa a ƙarƙashin farshe baya damunka sai wani abu ya taɓa shi, amma kusa sa'ad da ka haɗu da wannan mutumin da kake fushi da shi, kai wayo. Ba mu son wannan. Kun taɓa kasancewa cikin majami'a sa'ad da fasto ya faɗi ɗaya daga cikin waɗancan, je ka ƙaunaci wani da ƙaunan Allah. Har yanzu na ƙoƙarin fahimci asali menene abin yake, amma. I, na tuna wani lokaci na bi ta can, kuma mutum na farko da na tarar ita ce wata yarinyar da na wanda ta wulaƙanta ni sosai. Sai na juya. Sai Allah ya ce ki koma baya can ki sasanta wancan. Haba mana, wani na bukatan ya yafe ya kuma manta? Lokaci yayi da zaka karanta littattafai akan kasancewa da tsarki ba samun wadata ba. Lokaci yayi da zaka so karanta littattafai akan tsoron Allah ba yadda zaka samu wadata a cikin watanni 3 ba. Haba mana. Ina gaya maku da dukan zuciyata cewa zan so in rubuta littafi mai suna Giciye Jiki na Mutuntaka. Mutuwa ga jiki, zan so in rubuta wannan ma. To kana cewa ki rubuta, babu wanda zai saya. O, watakila mutum 2 ko 3 za su saya, amma. Suna gaya mani masu buga littattafai na sun ce mani, sa'an da kika rubuta littafin ba damu da ko menene kika sa a cikinsa ba, amma sunan littafi ya kasance da alkawari a cikinsa. Idan baka yi wa mutane alkawari cewa za su samu wani abu ba, ba za su sayi littafin ba. Wayo ina ƙalubalantar ku ku sake dawowa sujada ta biyu. A gaskiya zan gaya maku wani abu. Lallai idan kana cikin damuwa sai ka gode wa Allah domin shi.
Kun san me yasa? Domin Littafi Mai Tsarki ya ce mana a bayyane cewa a cikin lokacin wahala na rayuwa ne muke girma. Kowanne ɗan ƙanƙanin girma a cikin ruhaniya da ka samu, ba ka same shi a cikin lokaci mai sauƙi na rayuwarka ba, ka same shi ne a lokacin da ba ka da komai sai Allah kaɗai. Kuma sai ka yanke shawara, zan duƙufa ga ci gaba, ko zan kasance waɗancan ciyayin da ba su da tushe ne. Zan yi fushi da saboda ina da ƙaramin damuwa, in ɗora wa Allah laifi. Na ƙi zuwa majami'a ina fushi domin bai bani komai da nake so ba. Wayyo ni, idan kana cikin nan yau kuma kana fushi da Allah ko da ɗan kaɗan ne, sai ka daina. Me yasa za ka ji haushin wanda shi kaɗai zai iya taimakonka? Amin. To, ba na tunani na cancanci abin da aka bani. Bari in gaya muku wani abu, ba cewa ba mu cancanci abin da aka bamu ba kawai, mun cancanci fiye da haka ne idan za mu fara duban cancanta ne. Tessalonikawa ta fari 5:18, ku yi godiya ga Allah a kowane hali. Yanzu ba mu damu da wannan ba. Amma a Afisawa 5:20, mu ba da godiya ga Allah a cikin dukan komai. To muna ci gaba. Za ka yi murna domin ka gano cewa minti 7 ne kawai rage mani. Allah ya ce mana mu yi tsayuwar daka. Oh, ina son wannan Shadrach, Meshach da Abednego. Wannan ne abin da ya kamata mu kasance da shi, wannan ne irin ƙarfin da ya kamata mu kasance da shi a cikin ruhunmu. Sarki Nebuchadnezzar ya gina gunkinsa na ƙarfe, sai ba da doka cewa kowa a ƙasar su rusuna masa, duk wanda ya ƙi za a jefa shi cikin wuta. To Shadrach, Meshach da Abednego su ukun nan abokanin Daniel ne na kirki. Sai sarkin ya ce masu, sai sun durkusa sun bauta wa gunkinsa, kuma idan ba su yi ba zai sa a saka su cikin tanderun wuta. Wannan na cikin Daniel Sura 3. Shadrach, Meshach da Abednego suka ce masa, Sarki Nebuchadnezzar, ba mu buƙata mu ƙare kanmu a gabanka a cikin wannan al'amarin. Idan an jefa mu a cikin tanderun wuta, Allah da muke bauta masa zai cece mu daga cikinsa, kuma zai cece mu daga hannun mai martaba sarki, kuma ko da bai cece mu ba, muna so ka sani ranka ya daɗe cewa ba za mu bauta wa allolanka ba, kuma ba za mu bauta wa gunkin zinariyarka da ka gina ba. Haba mana, ina begen Allah zai yantar da ni daga wannan da sauri, amma idan bai kuɓutar da ni ba, zan jure na dogon lokaci. Ina nan daram ko menene zai faru. Bari in ba mu wata labari, kamar shekaru 35, watakila shekaru 37 da suka wuce. Kun gane, Allah ya kira ni domin in yi koyaswa. Ina tsammani a 1976, amma na tsawon shekaru 5 ina koyar da Littafi Mai Tsarki a gidana. Sai kuma na wani shekaru 5 na yi aiki a majami'a St. Louis, kuma ina ta zuwa wannan majami'a war haka. Ina fatan za a ba ni dama in yi koyaswa ta yin magana, in samu wani wanda zai gayyace ni domin in zo in yi wa'azi a wannan lokacin, domin samun damar wa'azi da koyarwa. Kuma na tuna cewa na taɓa roƙon Allah ya bani damar yin wa'azi. Sai ya ce, ke kin tabbata? To sati mai zuwa zan yi wa'azi sau 6, kuma wannan a cikin mako ɗaya ne. Yanzu mun wuce yi sau 12. Haba mana, kuma sai da na bar aikin da nake yi domin in shirya ma wannan hidimar da nake tsammani zan samu, kuma mun biya kudadenmu na more abubuwa, amma ba mu da sauran kuɗi da suka rage, kuma wannan ya ci gaba na dogon lokaci. Nawa daga cikin ku suka san sa'ad da wani abu ya ci gaba da daɗewa na dogon lokaci? Wancan yana da wuya a jure da shi. Kuma wancan babban rana ne a gare ni, ban gane da wuri ba sa'ad da ya zo, amma rana ce mai muhimmanci a gare ni. Sai fasto ɗina ya tsaya a wurin, an gayyace shi zuwa wannan taron. Na girme shi da shekaru 10, kuma ya zo ne saboda wani abu, ba zan iya tuna don menene ba.
Sai ya ce mani zuwansa wurin wannan taron ya zo da albarka. Sa'an ya gaya mani game da bayaswar da aka bashi wanda ya wuce kimanin $1,000, wanda wancan yana kamar miliyan 50 a wurina a wancan lokacin. Ina sayan takalma wa yarana a garajin da ake sayar da gwanjo. Da nema daga cikin kwandon da ake tara gwangwanayen da suka lotse na cikin kantin sayar da kayan miya da abinci. Nawa daga cikin ku suka tuna da kwandon? Babu waɗancan kuma ba. Abubuwan da babu sunaye da lambobi a jikinsu, kuna fata da addu'a ga Allah ku samu abinci kamar peaches ko wani abu, sai ka ƙarasa da samun kare kuma baka da karen. Na fuskanci shekaru masu wahala. Shekaru masu matuƙar wahala. Kuma kun san me, ba ni da wayo sai in gode masa domin hakan a wancan lokacin, amma yanzu ina gode masa. Kun san me yasa? Wancan ne abin da ya canza ni daga ciyawa zuwa itace. Ko kun gane abin da nake nufi? Wani yana fahimta ta ko? Yanzu babu wanda yake son damuwa, ba na son damuwa. Amma ina murna ƙwarai da safen nan, sa'an da nake canza globe na fitila kawai da ban sami ɓacin rai a kan shi ba. Domin kawai na iya na kasance da natsuwa in je in nemo wani globe na fitila, in kuma canza shi. Kai, Allah ya cece ni daga tashin hankali mai yawa yanzu. Yana da zafi maka ka yi fushi. Rana ɗaya na yin fushi yana kamar awowi 40 ne na yin aikin wahala. Don haka ya faɗa mani game da baikon nan da suka samu, kuma a gaskiya kun gane, ina ƙoƙarin yi abin nan na Kiristoci. To a yaba wa Allah, wani yana da kyau fasto, a yaba wa Allah, amma a zuciyata ina tunanin ka fita daga nan. Sai kuma ya ce mani, lokacin da yake wajen taron wani ya gaya masa ina so in zama abokin tarayya na ba da gudanar $200 a wata. Na yi tunani cewa ya Allah, idan wani ya bani $200 a wata zan yi tamani na mutu na tafi aljanna. Sai kawai a nan take yana gaya mani waɗannan abubuwa masu daɗi, sai kawai yana kamar ya samu wani wahayi ne ko wani abu, sai ya kalle ni kuma ya ce, ayya, ba abin damuwa ba ne da nake faɗa maki wannan ko? Ina tunanin a wannan lokacin ya gano cewa kun gane zai zama mani da ba daɗin jin wannan kyakkyawar shaida a yayin da babu abin da yake faruwa mani. Sai na ce, oh gaskiya mu yabi Allah, na yi maka murna, amma ba na yi masa murna. Na kusa da samun fatar da ke barewa ƙarƙashin farshe na cikin ruhaniya. Sai ya tafi ne kuwa na gangaro ƙasa zuwa cikin ɗakin da ke cikin gidanmu, na shiga cikin ɗakin kwana ta farko da na wuce, wanda ɗakin ‘yata ce. Sai na faɗi a kan gado, sai na yi ta kuka, ina kuka, ina kuka, ina kuka, ina kuka. Na yi ta kuka har sai da na yi tsammani ba zan iya ƙara yin kuka kuma ba. Kuma kafin in tashi akan gadon can na cewa Allah, ya Allah, zan ci gaba da yin abin da ka ce mani in yi. Zan ba da zakka, zan yi ta yin baiko. Yanzu ku saurare ni har sai lokacin da Yesu ya dawo domin ya kai ni gida. Idan ban ga canji ko ɗaya a hanyarmu na samun kuɗi ba, zan ci gaba da yin abin da maganarka ya ce mani in yi. Sai wani abu ya faru a cikin ruhaniya a ranar nan. Gani sa'an da Iblis ya san cewa ba zai iya mallake ka ba. Haba mana, sa'ad da Iblis ya san cewa ba zai iya satan ban gaskiyar ka ba, kuma ba zai iya mallake ka ba, zai je ya samu wani ciyawa daban ya dame shi. Kuma kun gane daga wannan ranar mun fara ci gaba. Kaɗan a nan, kaɗan a can, kaɗan a wani wuri daban. Ina baka shawara yau, ka yi aiki da Allah, ka kasance daidai. A lokaci na jin daɗi da lokaci na wahala. Kun san muna ƙaunar littafin Filibiyawa, Sura 4 aya 13. Zan iya yin abu duka ta wurin Kristi da ƙarfin da yake bani. Amma sai ka san me wannan ke nufi. A Filibiyawa 4 aya 11 Bulus ya ce, na koyi yadda zan yi in yi zaman kunci, na kuma sai yadda zan yi in yi zaman yalwa ko ta kaka. Zan yi abu duka ta wurin Kristi mai bani ƙarfin yin haka. Haba mana. Don haka za ka iya barin gwaje-gwaje su maida ka nagari ko mai fushi. Za ka iya barin su su maida ka mai ƙarfi ko kuma su sace maka bin gaskiyarka.
Ya rage a gare ka, amma zan gaya maka abin da na gaskanta. Na gaskanta cewa ko da baka sani ba a yanzu haka, saƙon nan na yau ya taimake ka. Kuma za ka je gida ka yi ta tunani a kai, idan kuma za ka canza wani globe na fitila yau, za ka yi shi cikin farin ciki a yayin da kake yi. Haba mana, mu ba wa Allah yabo. A ina ji kana girma cikin ruhu. Amin. Ya Uba, ina addu'a domin kowa da yake a nan, cewa ba za su yi gudu lokuta masu wuya ba, kuma za su san cewa idan ta yi zafi, yana nufin cewa suna yin girma. Ba wanda yake so ya sha wahala, ba wanda yake so ya fuskanci lokuta masu wuya. Amma ya Allah, muna so mu furta kawai yau cewa mun dogara gare ka. Mun dogara gare ka ba domin ka ba mu abin da muke so ba, amma abin da muke buƙata. Kuma ina addu'a domin kowannen mu a nan, cewa wannan zai zama sanadin yin girman su a cikin ruhaniya, kuma ba za su sake kasancewa kamar yadda suke a da ba. Ina jin waɗancan tushen suna ɗan ƙara yin zurfi kaɗan. A cikin sunan Yesu, amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.